Matsalolin da suka dabaibaye tsarin aikin gwamnati na sahun gaba cikin ababen da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ta bayyana a matsayin waɗanda za ta baiwa fifiko don ganin an shawo kansu don samar da kyakkyawan yanayin aiwatar da kyakkyawan tsare-tsare da manufofinta yadda ya kamata. Gwamna Dauda Lawal ya dai sake jaddada wannan matsaya lokacin da yake buɗe taron shekara-shekara na manyan sakatarorin da suka yi murabus a jihar nan na shekara ta 2022 da kuma na shekara ta 2023. Gwamna Lawal, wanda ya bayyana ma'aikata a matsayin ƙashin bayan tsarawa da aiwatar da tsare-tsare da manufofin kowace gwamnati, ya ce gwamnatin sa kawo yanzu ta ɗauki wasu ƙwararan matakai da ke da manufar magance ɗimbin matsalolin da ke addabar tsarin aikin gwamnati a wannan jiha. Waɗannan dai sun haɗa da rage yawan ma'aikatu daga 28 zuwa 16 da kuma sake fasalin wasu hukumomin gwamnati don su samu sukunin gudanar da aikin su yadda ya kamata. Gwamnan ya kuma sanar da cewar gwamnatin sa ta gadi haƙoƙan ma'aikatan da suka aje aiki da yawan su ya kai naira miliyan 13,600,000, inda ya ce shirye-shirye sun yi nisa na tabbatar da an soma biyan waɗannan haƙoƙa daga watan Janairun shekara mai kamawa.
Tun 2019 ba a biya ma'aikata haƙƙinsu ba waɗanda suka yi ritaya. Ina ba ku alƙawari da kuma albishir akan cewa daga January insha Allah za mu fara rage waɗannan nauyi da ke kan gwamnati na tabbacin cewa an biya ma'aikata haƙƙinsu insha Allah.
Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau kuma shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar manyan sakatarorin da suka yi murabus a jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Bello, ya jinjina wa gwamnan bisa namijin ƙoƙarin da yake yi na kawo ci gaba ta fannona daban-daban a jihar nan, tare da yin kira gare shi da ya baiwa sha'anin biyan haƙoƙan ma'aikatan da suka aje aiki kulawar gaske.
Excellency, muna godiya fa yadda ka faranta mana, Allah ya faranta maka. Da ka zo wurin nan muke jin daɗi, muke ganin ka. Allah ya baka abin da ma ya wuce wanda kake so.
Shugaban ƙungiyar manyan sakatarorin da suka yi murabus a jihar Zamfara, Khalifa Attahiru Bello, wanda mataimakinsa Alhaji Bello Umar Karaki ya wakilta, ya ce ƙungiyar tana alfahari da irin salon jagorancin Gwamna Dauda Lawal, yana mai cewar a shirye suke na su ci gaba da ba da tasu gudunmuwa ga ciyar da jihar nan gaba.
Ya ba mu ofis, yanzu laɓawa muke yi, kamar nan kaga aro aka ba mu. Mun biɗi kuma a ba mu ma'aikaci wanda za mu riƙa bi ta hannun shi muna hulɗa da gwamnati. Sannan mun nemi a ba mu mota saboda zirga-zirga. Kuma kamar yadda ka ji ya ce insha Allahu za a yi.
Jamilu Ibrahim Gusau.